Ruɗin Duniya, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ruɗin Duniya, littafi na 14. A littafin da ya gabata mun dakata daidai inda kaɗan ya ganta, sai dai kan ba zai iya gane ta ba. A ransa ya ce yarinyar kyakkyawa ce daga gani. Zan so ganin fuskar ta gaskiya, dan dai ba ƙaramar beauty ba ce. She has cutie skin and glowing. Ɗaukan kansa yana kallon Siniyo da ke waje yana mai zuba magana da yake su ne ma akan layi a yanzu. Kun dai ji inda muka dakata ɗazun, ni kuma na tafi na je na ɗan yi ɗan wasu abubuwa wanda ba za a rasa ba. Yanzu kuma na zo na dawo muku. Zan ɗauke mu da ni da ku daga gidan mai sai mu tafi hanyar Kaduna, mu tafi Kaduna tare ko? Allah ya sa dai za mu tafi da mutane da dama, don na ga babu masu bina da yawa. Allah ya sa in kuka ƙi bina zan ɗebo fasinja a Kaduna, bari in faɗa muku gaskiya. Sai mu wuce Abuja daga wurin. Ta. Ana zuba musu ya shigo ciki ya ja suka tafi kai tsaye hotel ɗin suka wuce, kamar yadda Malik ɗin ya matsa mishi sai sun je hotel. Suna zuwa ko suka kama ɗakin. A nan Sino ya shiga wanka. Shi kuma Malik ya fita zagayawa ko Allah zai sa ya samu wata macen. Ba duk jima wanda ya bai samu ba. Dole ya dawo ciki yana faman jan tsaki tare da maganganun cewa matsalar ka zo garin da baka sani ba kenan, yanzu da a can Abuja ne da tuni ma na kira su sun zo. Amma yanzu a nan wa ma na sani ballantana har na kira. Sino sai dariya yake mishi yana tsokanar shi yana cewa jarababbe. Haka shiga wanka ya shirya, shi ma suka ci abinci sannan suka fita zagayawa akan aikin da ya kawo su. To, a cikin garin Kaduna, babban birnin Kaduna, garin gwamna, su Arab sun isa Kaduna lafiya a cikin ƙanƙanin lokaci. A hotel suka sauka, bayan sun yi wanka suka yi odan abinci sannan suka kwanta suka huta. Sai bayan la'asar suka farka suka yi sallah suka sake ɗaukar wani wanka sabo. Tare ya kira abokin shi ya tambaye shi suna ina, gashi fa ya shigo gari. Ya sanar mishi yanzu haka ma suna gidansu, ya zo ya same su a can. Hakan ne yasa ya ce ma Arab ɗin ta jira shi zai je ya dawo. Ba sai ta nuna san ma a'a, tana narke mishi sai ya je da ita. Nan ya ce haba baby, ba na son zuwa da ke saboda kaf abokananmu ne a wurin. But kai ka ce za ka gabatar da ni fa a wajen su fa, shine kake cewa ba ka son zuwa da ni? Ba irin wannan gabatarwa ba baby. Gobe ne fa a wajen bikin nake son ma mu je tare sai in gabatar da ke. Amma yanzu gaskiya ina kishin ki, ba zan so su ganki ba gaskiya. Kuma ma da muke da hidiman biki ina zan ajiye ki in kin bi mu? Tura baki ta ce sai ka kai ni ma wajen amaryarsa ni ma in zauna a can. Hannu ya saka janyo ta jikinsa yana cewa haba baby na, ki gane mana kishin ki nake yi, ba zan bari su ganki ba gaskiya. Ki dai bari goben za mu je bikin tare, zan kai ki wajen amaryar sai ki zauna a can ɗin. Idan ma za a yi fatin sai ku wuce tare, a can za mu haɗu in gabatar da ke. No worries, since you say I will stay. Hug ɗinta ya yi tightly yana mata kissing a kumato, sai ɗago ya dube ta tare da cewa Allah ya sa princess ɗina ba ta yi fushi ba. Kin amince in tafi ko babu komai? Kallon cikin idanuwansa ta tana murmusawa sai ta manne a jikinsa tana zagayo da hannayenta ta bayan shi. Cikin salonta tana goga mishi kirjinta tare da narke murya ta ce to ya zan yi? As you say I will do. Sai dai kan kar ka jima, idan ma ba haka ba zan yi maka kuka. Oh baby, I promise you soon zan dawo. But idan ma kina yi min wannan shagubar naki ko ji nake kamar ma kar in bar ki. Sake rikita ni kike yi ayya, kin ji? Dariya ce tana lashe bakinta sai ka ce tsohuwar mayya. Sai ta ɗago kanta tana ɗaura gemunta a ƙirjinsa yayin da narkakken idanuwanta suke kallon nashi tana ɗan murmusawa. A hankali ta furta kar ka damu, ai ni taka ce, muna tare a koda yaushe. Ka je ka dawo sai mu kasance tare domin ni ma ina buƙatar haka. Cike da farin ciki ya haɗe bakin su waje ɗaya mata wasu hot kisses. Before ma ya yi mata alƙawarin ba zai jima ba zai dawo, sai ya tambaye ta me take so ma ya taho mata da shi. Ta sanar mishi sannan ya fice ta raka shi har bakin ƙofa. Yana fita ta koma saman sofa ta kwanta tana ɗaura kafafuwanta a saman jikin kujera. Ta ɗage su tana latsa wayanta. Chat take yi da samarinta, shi yasa ma sai murmusawa take tana cizon leɓe. Cikin annashuwa tana juya kwanciya saboda daɗin chat. Yawanci maganganun batsa ne, shi yasa ma lokaci ɗaya ta fita hayyacinta. Shi yasa kawai dai ta yi off ta koma hira da Ibrahim kawai. Video call suke yana kwantar mata da hankali har Kaya ta cire suna sex video. Sai da ma ya gamsar da ita sannan suka haƙura da juna. Ta shiga ta sake yin wanka. Riga da wando ta saka English wear, rigan blue mai gajeren hannu da wuyan love, sai ta saka jeans baki da flat toms. Hula ta ɗaura facing cap a kanta, ta zura wayanta cikin aljihu ta nufi waje a haka. Ba za ka taɓa cewa musulma ba ce a wannan shiga da ta yi, don ma komai nata juyawa yake saboda yadda kayan suka matse ta. Shi yasa tunda ta fito mutane ke kallon ta, ba mazan ba matan. Idan ma har idanuwansu ya kai kanta, Allah ya yi ta da jikin mata mai kyau. Komai nata abun sha'awa ne, bare ma yanzu da ta sake cika komai ya zama masha Allah, komai ya cika. Babu namijin da zai iya yi mata kallo ɗaya ya ɗauke idanuwa domin kamewansa kuwa. Kai tsaye ta tafi wajen swimming pool cikin hotel ɗin ta nufa, ta samu kujera ta zauna tana latsa wayanta da ta zaro. Ko minti 3 ba ta yi ba wani matashin saurayi ya ƙariso wajen ya zauna bayan ya yi mata sallama. Kallo ɗaya ta yi masa ta karanci yanayinsa ta ɗauke kanta. Allah ya yi ta da wannan baiwar, idan har Arab za ta kalli namiji tana gane wani kalan mutum ne shi. A haka take gane kana da maiƙo da kuma kai ɗan hannu ne wanda za ta iya mu'amala da kai. Tana da karatun maza sosai a kanta saboda mu'amala da su. Ta san su kamar yunwan cikinta, duk da ya yi mata magana bata kula shi ba, sai ta kama majan ajinta. Shi kuma ganin zai iya rasa ta idan ma yayi wasa, dan ma ya kula ba karamar yarinya ba ce. Tana da class sosai. Ga baiwar kyawu da Allah ya bata mai ɗaukar hankali. Nan ya buƙaci waiter ya kawo musu drinks da abinci masu tsada ya siya aka ajiye musu. Sannan ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Baby, ki taɓa wani abu a cikin nan tunda dai na gama kin zauna ma haka nan babu komai a tare da ke. Ina fata za ki amshi tayina da na yi miki ko?" Ɗago kai ta yi ta kalle shi, sai ta haɗe kafafuwanta ba tare da ta janye idanuwanta a kan shi ba. Ta sakar mishi wani kyakkyawan murmushi ta lokaci ɗaya yake tafiyar da zuciyar mutum in har ta yi maka shi. Cikin salo da tsantsan yanga irin nata ta ce, "To na gode yallaɓai. Sai dai har yanzu ban gane manufarka a kaina ba. Me kake nufi?" Dariya yayi kaɗan before ya ce, "A zamana a nan na karanci ke babbar yarinya ce. So ba zan iya tunani da gaske ba ke ba zan iya gane manufa ba. Na san ma kin fahimci. Na san ba zan taɓa kawo a raina cewa baki gane manufata ba. Na san ma kin fahimci ni. Sai dai idan ma jan aji kike min. Ki bani dama mana mu ƙulla abota tare. A jikina ina ji ke ta musamman ce. Zan so a ce mun zama abu ɗaya, kuma ma ina fatan a ce hakan ya ci gaba zuwa har wani mataki da nake burin ki kasance." Murmushi kawai yayi tana ɗaukar drink ɗaya ta zuba a glass cup ta soma sha. Har yanzu ƙafafuwanta suna haɗe da ‘yan uwansu bata raba ba. Har wani lumshe idanuwa take tsaban yadda daɗin ya kai mata, ga sanyi yana ratsa ta. Har wani lumshe idanuwa take tsaban yadda daɗin ya kai mata, ga sanyi yana ratsa ta ta ko'ina. Hakan ya sa matashin saurayin nan ya haɗiye wani yawu har da langwaɓe bakinsa yana lashe baki kamar maye. Yayin da yake bin ilahirin jikinta da kallo cike da sha'awarta, a hankali ya furta, "Kin shiga raina baby, ki bani dama na shiga rayuwarki domin dai ina jin zuciyata ta kamu da ƙaunarki lokaci ɗaya." Dariya ta sakar mishi wanda ya sa ya dakata da maganar lokaci guda yana kallon zubi da kyawun da Allah ya bata. Dariyan ba ƙaramin mugun kyau ya ƙara yi mata kyau ba. Shi yasa ma har ya shagaltu da kallon yana bin bakinta yadda ma take magana tana sarrafa shi cike da sha'awa da ƙwarewa. Idanuwanta ita ma suna kan shi take take cewa, "To malam, ni zan wuce saboda ina tare da wani anan ne. Ba zan baka namba ta saboda na kamar ma za ka yi min amfani." Sai ta saki murmushin gefen baki tana sake cewa, "Thanks da siya min lemu duk da ma ban buƙata ba." "Haba, karki min godiya mana, girman ki ne ai. Gaskiya ke kyakkyawa ce domin ban taɓa ganin wacce ma ta taɓa min kyau kamar ki ba. You are very very beautiful and your voice is so sweet. Ga ki sweet baby girl irin wacce ma ake yayi. I love you. I really enjoying the meeting." "Me too, I will go." Sai ta ɗauki wayanta za ta tashi. He quickly stopped her saying, "You forgot to go and you did not give me the number." "Oh, I forgot. But kai kuma abun na ranka ko?" Ta yi magana cikin smiling. Shi ma murmushi yana miƙewa cikin wani irin kallo da yake mata yake cewa, "Ai dole ne tunda shi ne kaɗai hope ɗina da zai sani ya sada ni da ke. Kin ga ba yadda za a yi na manta. Gashi za ka tafi ko sunan."
Ko sunan juna ma ba mu sani ba. Wai me aka rubuta ne a nan? Gashi za ki tafi, ko sunan junanmu ba mu kai ga sani ba. Ina zan yi da ke? Juya idanuwanta ta tana miƙa masa wayanta ta ce, "Give me your number. I'm in hurry." Okay? Ya mishi wayanta da sauri ya saka mata, sannan ya kira nashi. Yana shiga ya katse yana kallonta. At the same time, they smiling at each other. Suna na shashin, "I'm lives here." "Nice, I'm Aisha. Aisha Humaira, but you can call me Arab. I like the name more." Ta yi magana tana amsan wayanta. Shi kuwa ya ce, "Wow, suna mai daɗi, ashe shi yasa na ganki kyakkyawa. Duk Aisha dama haka suke, kyawawa irinki." Murmushi ta yi masa, sai dai kan bata ce komai ba, kasancewar ganin kiran Tarik ya shigo wayanta. Sai ta kalle shi ce, "Zan tafi, see you next time." Sai ta ɗaga mishi hannuwa ta wuce, bata jira cewarsa ba. A hanya ta amsa call ɗin. Well, Shahid ya bi ta da kallo har ma ta kule masa. Shafa kansa yana murmushin farin ciki, sai ya koma ya zauna yana kurɓan drink ɗin da ta ijiye ta setin bakinta da ta sha. Yayin da ya tsirawa waje ɗaya idanuwa yana tunaninta, still dai da walwala akan face ɗin shi, har da ma sakin wani guntun murmushinsa saboda tana wani abu guda wanda ni ban ma san me tuna ba, ballantana faɗa muku kar muku ƙarya. Gab da za ta shiga room ɗinsu ta ji ana yi mata magana, tana juyawa ta ga babban mutum a tsaye a bayanta. Murmushi ya mata ya ce, "Baby, dan tsaya mana. If not worries, I want to talk to you." "Why not?" Ta ƙare magana tana ƙare masa kallo. Yayin da take karantar yanayinsa cikin hikima, a kayan jikinsa kaɗai tabbatar mata kalansa, shi yasa ta saki fara'a akan kyakkyawan fuskarta tana yi mishi kallo nan nata mai shegen jiki da ƙara nutso mutum a cikin shauƙinta. Tuni Alhaji ya sake ruɗewa saboda kallon ido cikin ido da suke wa juna. Narkakkun idanuwanta ba ƙaramin sake tafiya da shi suka yi ba, tare da saka nutso a tafin ƙaunarta da sha'awarta. Jiki na rawa ya zaro wayansa yana cewa, "I look like you are in a hurry, but if you don't mind, give me your phone number. I will talk later. We will talk later." Bata ɓata lokaci ba ta karanta mishi nambanta duka. Sai ya ce, "Ban yi tunanin ma kina da sauƙin kai haka ba, kin haɗu sosai. Allah ya sa zan samu karɓuwa duk sanda ma na kira ki." "Don't worry Alhaji, whatever you want you will find in my place." Ta yi magana tana cizon leɓe cikin salo irin na gogaggun 'yan hannu, waɗanda lokaci ɗaya da salonsu suke janye mutum, har wani gantsaro ƙirji take tana ƙara karkaɗa masa fararen manyan idanuwanta masu shegen kyau da ɗaukar hankali. Shi kuwa tuni ya washe baki yana washewa yana cewa, "Yauwa, na gode, ki samar min don Allah ki sanar min da sunanki, ba zan so in bar nan ba sai na ji sunanki, duk da ni ma ina sauri ne. But ni sunana Alhaji Sammani, what about you?" Before ta yi bashi amsa ne Tarik ɗin ya fito daga ɗakin dan ganin shiru bata shigo ba bayan ta ce mishi ga ta nan. Ya kasa haƙura, shi yasa ma ya leƙo dan ma ya duba ta. Karab idanuwansa suka fada a kansu, da sauri ya fito daga ɗakin daga shi sai gajeren wando da singlet yana kiran sunanta. Hakan yasa ta juya ta gan shi dan ma bata ji buɗewar ƙofar nashi ba, tunda ma ta juya ma ƙofan baya. "Me kike a nan kuma? Waye wannan?" Yayi maganar da damuwa akan fuskarsa yana sake kai duban shi kan alhajin da ke tsaye, wanda akalla zai kai shekaru 50 a duniya. Duk da hutu da jin daɗi ya ɓoye shekarun nashi, sai zallan ƙuruciya da ya bayyana kan fuskarsa. Kai dai ka gan shi dai ka san ɗan shekaru 50 da kai in ka kalle shi zaka bar shi ɗan shekaru 40, shi kuma ya kai shekaru 50 da. Fuskarsa ba za ka taɓa cewa babba ba ne, kuma ma ba shi da wani jikin girma sosai, dan dai ɗan luwai-luwai ne shi, ɗan lumai-lumai da shi, kana ganin shi kaga naira ta ɓoye shekarun ɗin. Don dama kun san akwai kuɗi, kowane shekara ana rage shekaru 2 daga cikin shekarunka, ko kuma in kai shekaru 3 sai a cire maka ɗaya. Ɗayan ɗin yana tafiya a cikin jininka yana raguwa, ba a ganewa ta fata da naman jiki. Murmushi ne ya suɓuce a kan fuskarta tana riƙe masa hannuwa ta saƙala nata cikin nashi cikin salo da yaudara irin nata. Nan da nan ta kallame murya tana narke mishi da wani cewa, "Haba sweetie, menene kuma na kishi? Kaga fuskar ka kuwa? Kaga yadda ka koma kuwa?" Sai ta shafa fuskar tana ɗan zizzira mishi tsinken kumban nan nata cikin jan hankali ta ce, "Wannan ɗan uwan mamana ne ai, na zo shiga ciki ne muka haɗu muna gaisawa." Sai ta kalli mutumin da cewa, "Kawu Sammani, wannan shine wanda muka zo nan ɗin tare, kuma shine ma wanda zan aura."
Da sauri Alhaji Sammani ya washe baki yana cewa, "A'a, ashe shine surukin namu. To masha Allah, Allah ya sa za a yi da mu." Tuni tare kunya ya kama shi har yana sunnar da kai ƙasa. Kana yana gaishe shi cikin girmama yana cewa, "Kawo, ina wuni? Lafiya lau yaro. Ban san tare kuke ba, shine ma nake tambayar ta me ya kawo ta nan. Amma babu damuwa tunda dai ta gaya min akwai abin da kuka zo ne." Sai ya kalli Arab ɗin ta kashe mishi idanuwa, sai ya murmushi yana cewa, "To bari in je nima, sauri nake yi. Ki gaishe da mamankin, kin ji ko?" "To kawu," ta furta tana murmusawa. Aka yi wuce ya bar su a wurin, sai suka shiga cikin ɗakin su. Suna shiga tare ya janyo ta kan jikinsa yana cewa, "Wai da gaske baby zaki aure ni? Ni ne wanda zaki aura ɗin?" Yaudararren murmushinta ta sakar mishi tana shafa fuskarta, idanuwanta cikin nashi cike da kissa ta ce, "Me zai hana yallaɓai? Idan muna tare ai zan iya auren ka ko? Ka haɗa komai fa da mace fa take da burin mallakar ɗa namiji ya kasance yana da shi, eh? Baka da makusa ko kaɗan, don haka ma bana da dalilin ƙin amincewa da kai a rayuwata." Wannan kalaman nata ba ƙaramin faranta ran shi suka yi ba. Nan ya matse ta a jikin shi yana cewa, "Ban taɓa tunanin ina burge ki ba har haka ba, baby. Na ji daɗin kalamanki matuƙa. I love you baby. Har a cikin zuciyata ina jin ki can ciki. I will never be happy every day idan na rasa ki. I love you so much and so much." Dariya ta yi sai ya haɗe bakin su waje ɗaya ya soma tsotsa tamkar zai cinye ta lokaci guda. Lokaci ɗaya suka soma cuɗanyan junansu suna ƙwarewa da tsantsan sha'awar juna da ke addabar su a lokacin da suka kasance ba sa tare. Sai da ma suka gama gamsar da junansu a falo sannan suka shiga wanka. A can ma sai da ma suka yi taɓe-taɓensu tamkar ba za su rabu da juna ba. Ko kaɗan ba sa gajiya, ko in ce baya gajiya, musamman ma Arab da abun ya zame mata jiki yanzu. Yanzu ko so nawa za a ci ba za ta gaji ba. Mintuna kaɗan ba ta iya jurewa idan babu ɗa namiji a tare da ita. Shi kuwa tsantsar iya soyayya da ƙwarewa na iya tafiya da namiji, hakan ne yasa Tarik ɗin baya iya gajiya da ita. Bai taɓa cin mace sau ɗaya, sau biyu, ya sake na uku ba. Hasali ma shi ba kasafai yake wannan harkar ba sai idan mata motsa mishi, amma kuma yadda yake jin Arab a zuciyarsa ba zai taɓa iya haƙura da ita ba. Kullum da kullum zai samu damar su kasance yana so ba zai gaji ba. Baya gajiya da ita ko kaɗan, tana da daɗin da duk yawan mata zai yi wuya a samu kalanta da kaɗan. Bare ma tana gyaran jikinta sosai, duk wani abun da zai kawo mata ni'ima tana yin shi da hannunta. Ba ta yadda da abubuwan siyarwa barkatai, da kanta take haɗa kayanta ta sha iya shanta. Shi yasa idan ma har kana tare da ita zai yi wuya ma baka manta kanka ba. Mutum za ka mutu a kogin ƙaunarta sai ka ji kamar ma kai ɗin nan kai ne ko ba kai ba ne, domin dai dukanku za ku jiƙa, za ku abun nan ku abincin. Duk wanda ya tarayya da ita yana jin ta daban ne matuƙa, bare 'yan bariki sun fi shiga rai fiye da matan gida. Su kaɗai suka iya tafiyar da kowane irin namiji babu ƙyama bare kunya. Duk da ya san wace ce ita, amma burinsa a ce ta ba shi damar da zai mallake ta, ya killace ta a cikin gidansa. Tana da kyan da ba kowane ɗa namiji ne zai iya haƙura da ita ba, duk da ya san wace ce ita. Sai dai kan yayi fatan ta zama tashi shi kaɗai a nan gaba, ya ci gaba da cinta shi kaɗai. Abinci suka ci sannan suka kwanta manne da juna, babu kaya a jikinsu ko pant. Washe gari kuwa suka tashi suka shirya tsab, inda Tarik ɗin ya sanya ƙananuwan kaya da suka yi mishi wasu kyau matuƙa. Dan dama shi mutum ne mai son gayu, gashi kyakkyawa fari tas mai kyau mai ɗaukar hankali farin shi. Ita kuma sai ta sanya baƙar material da ya ɗauki beauty white skin ɗinta. Dogon riga ce tunda yawancin shi shi ta fi ƙauna. Musamman ma idan an yi mata aljihu za ka ga ta saka wayanta duk karikanta a ciki. Babu ruwanta da jaka don ma bata cika using ɗin jaka ba ita a rayuwarta. Dan kwalin kayan ta ɗaura ta yi ture ka gatsiya fuskarta da light makeup. Sai ta jefa cingom a bakinta kamar ma yadda ya zame mata ɗabi'a. Gashi a iya yanayin da take tauna cingam ka tabbatar kana ji ka san ta ƙware wurin tauna cingam ɗin, don ma nata salon na daban ne. Da wannan taunawan nata kaɗai take iya janyo hankalin namiji, duk wanda ya kalle ta sai ya sake kallonta. Takalma ta saka mai tsini sannan suka wuce zuwa jikin mota. A haka suka isa anguwa da ango yake, yana yin fakin sai ya kira angon ya mishi ya ce ga su a waje. Babu jima ya fito kuwa, ganin su tare sai ya ce, "A'a Mumina, ina ka samo wannan mutumina? Ina ka samo wannan mai zafin haka? Daga zuwa garinmu har ma ka yi kamu?" "No. Da abata na zo ai, tana masauki ne, shine ma dalilin da ya sa ma na ce maka to ba zan kwana a nan ba ai." "Haba dai, but me yasa baka sanar min ba? Masha Allah, amma kun dace matuƙa.
Ka yi dacen kyakkyawa, sannu ko? Ya ƙare magana yana kafawa Arab ɗin wasu idanuwa. Kuma kun san irin kallon nan na abokanayen sun kalli sabbin abokanayensu sun yi sabbin 'yan mata, in ma zai ƙwace ne, in ma zai jefa koman shi ne ko ƙugiya ne ake faɗi ko menene ma ni ban sani ba. Domin kun san ni ban zauna na yi kamun kifi a bakin ruwa ba. Ina magana da mutanen da suke bakin ruwa. To, yanzu a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Mutanen birnin Kebbi, mutanen Sokoto, mutanen Zamfara, mutanen Katsina, mutanen Kaduna, mutanen Kano, mutanen Jigawa, mutanen Bauchi, mutanen Yobe, mutanen Borno, mutanen Gombe, mutanen Adamawa, mutanen Taraba, mutanen Benue, mutanen Nasarawa, mutanen Abuja, mutanen Kogi, kai, mutanen Niger State. Sai ina? Arewa ta ƙare ko? Ko akwai wata daga cikin arewa da ai Jos. Ban kira Jos ba, Plateau. Ban kira Abuja ba, na kira su ko? Ta. Dukanku ina gaishe ku, dukanku na gaida ku sosai, sai an jima.